أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa, akan wannan lokaci namu da muke faɗakar da 'yan uwa game da musamman muhimmancin ibada ta layya, muhimmancinta ga duk mutumin da ba mahajjaci ba. Layya tana da muhimmanci. Mahajjata aikinsu shine hadaya. Muko da ke nan gida waɗanda ba su samu ta yi aikin hajji ba, to abin da ke da muhimmanci da su shine gudanar da ibada ta layya. Kuma layya ɗin nan a yi ta tsakani da Allah, a yi ta saboda Allah, saboda Allah baya da buƙatar jini ko nama. Abinda Allah yake buƙata a yi ibadan nan da ikhlasi saboda Allah. Kuma da maza da mata babu bambanci, kowane an ɗora mai layya matuƙar yana da hali. Hadisai sun nuna muhimmanci, musamman hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk wanda adda hali bai yi layya ba kada ya zo masallacinmu. Nan malamai suka ce, wasu suka rabu, wasu suka ce kenan wajibi ne duk wanda adda hali ya layya, in bai yi ba to kada ya zo masallaci. Wasu suka ce a'a, wannan kwaɗaitarwa ce Annabi ya yi mai ƙarhi cewa duk wanda adda hali to ya yi ƙoƙari ya yi layya. Layya ibada ce mai ƙarhi wadda kamar da ni ambata ta shafi maza, ta shafi mata, kuma ta shafi masu aure da waɗanda ba su da aure. Akwai matasan da suna da halin yin layya, akwai matasa mata suna da halin yin layya. Wasu su 'yan kasuwa ne, suna kasuwanci na zamani iri-iri, wasu na noma, wasu na kiyo, wasu na sauran nau'o'in fatauci, ga su da kuɗi, amma tunda ba ta yi aure ba, ba ta yi layya, ko tunda bai yi aure ba, ba ya yi layya, sai da ya aure sannan yake shigowa cikin masu layya. To wannan kuskure ne. Yana da muhimmanci duk wanda Allah ya ba hali ya yi ƙoƙari ya yi layya. Kuma cikin wannan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto ba za ta manta da irin gudunmuwar da al'ummar Sokoto da na Najeriya suka ba da ba wajen wata ganima, wata garaɓasa wadda suke samu bayan gudanar da layya. Domin wanda ya layya ya yi ibada saboda Allah, abin da ya shafi nama, abin da ya shafi fata, sai abin da ya yi sadaka saboda Allah daga baya. Kuma musamman sadaka ba a biyan barunje, ba a komai da ita, sai dai kyauta ko sadaka, ko ka yi langabu ka canye in ta shanuta ko abin nan. To amma in ka ɗauka ka bayar saboda Allah ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Al-Doktor Al-Imam Balalau, yadda al'umman Najeriya da Afirka da duniya suka ga abin da wannan fata ta aiwatar ko ta samar na ci gaba na gina masallatai, gina babban ɗakin taro masauki, gina asibiti, da kuma yanzu tanadin da ake ciki ana nan ana yi kuma ana son a ci gaba, shine babbar jami'a da ke Haɗeja cikin jihar Jigawa. Wannan jami'a duk wanda Allah ya ƙaddari fata ta yi, ko ta rago, ko na raguna, ko na shanu, ko na tumaki, ko na awaki, ko na raƙumma, suka shiga cikin wannan aiki na alkhairi, wallahi ya dace, saboda abu ce wadda za a yi har abada, kusan har duniya ta tashi, sai dai a yi ana yi ana canzawa ana gyarawa, amma ba a da buƙata, ba a fatan rugujewarta. To duk wanda ya sa gudunmuwa ta yi, to wannan aiki yana ci gaba. Da haka waɗanda suka bayar inda aka hito, to ƙungiyar Izala tana godiya akan himma da hikima da mutane suka bayar su yi layya, wasu su kwaso su kawo, wasu su kira a zo da motoci a ɗauko, wasu su aje su ce a zo a ɗauka, a ta tarawa domin waɗanga ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wanda ma bai yi ba yana da niyyar yayi, Allah ya hore mai. Wanda ma matashi ne bai yi ba amma gidansu an yi, ko makwabcinsa an yi, ko abokinsa ya yi, ko wani ɗan uwansa ya yi, ko wani mai gidansa ya yi, to yana da kyau ya kwano.
Da kuma fa'idodin da za su biyo baya. Mu yi magana akan matasa waɗanda ba su samu yin layya ba, irin hanyar da suka iya ba da tasu gudunmuwa ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna bisa ga ayyukan da suka gani shekaru masu yawa ana yi. Kowa na begen shi ma ya samu cewa ya shigo cikin wannan aiki na alkhairi, cewa su ma su yi ƙoƙari, ko baka yi laye ba, abokinka ko ɗan uwanka ko babanka ko mai gidanka ya yi, to kai ƙoƙari ka zo ka nurar da shi muhimmanci, ka gwada mai abubuwan da aka yi na alkhairi, shi ma ya samu shigowa, musamman wagga jami'a da ake ƙoƙarin a ci gaba da yin ta. Jami'a ba lokaci gare ta na karewa ba. Duk sadda ka ba da naka dukiya, sadaka ce mai gudana. To bayan wannan kuma, yan uwa musulmi, akwai abin da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta fahimta, ba kowa ke da halin layya ba. Layya ko inda aka hito tana da wahala ƙwarai, bale yanzu da abubuwa tsadar rayuwa ta kai tsanani. To kada a bar mutum baya, ga wata garaɓasa. Lokacin da baka da abin da zaka ba da fata wadda za a sayar 2,000 ko 3,000 ko 1,000, to ka ba da naira ka 100 ko naira ka 200 ko naira ka 500 ko naira ka 1,000, ta zamo cikin sadakatin jariya. Da haka ina kira wanda ya layyat da ma wanda bai yi ba, kowa ya ƙoƙari ya shigo. Wanda ya yi layya ya zamo cikin ahlud dusur, bayan ya ba da fata ya ba da kuɗi. Wanda ma bai yi ba, to ya ƙoƙari naira nan 100, naira 200, naira 500, naira 1,000, duk wanda ya niyya ya yi irin wannan alkhairi ba su buwaya te. Kuma sadakatin jariya sadaka ce mai gudana wadda har abada Allah yana baka lada ko kana cikin kabarinka sanadiyar wannan sadaka. Kaga kenan sadakatin jariya ɗin nan ta fi kowace sadaka muhimmanci, don duk sadakar da kai zaka ba mutum ya canye, da ya tushe shi kenan an gama da ita. Amma wannan sadakatin jariya za ta ci gaba da ana samun ladarta. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin irin waɗanga ayyuka domin ci gaban addinin musulunci. Wannan jami'a da ake ƙoƙari a ci gaba da gina ta a ainihin Jigawa, jihar Hadeja, a Hadeja jihar Jigawa, muna roƙon Allah ya gina muna ita. Masu kuɗi sun yi waɓasa, attajirai da sarakuna sun yi waɓasa, to kowa ya shigo a yi da shi. Ba ka da abin yi, ba da naira ka 200, ba da 500, ba da 1,000, ba da fata, kai ma an yi da kai. Kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na falalar ayyuka na alkhairi, na gina masallatai da irin waɗanga abubuwa na rayuwa, za ka samu wannan garaɓasa. Muna roƙon Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa ayyukan da muka yi gaba ɗaya mu yi su don neman yardarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.